Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan.
A cikin kunshin siyasu da suka shuɗe na mutanen farko a ɗaukacin duniya, gina halaye da za a samar da ci gaba ko tallafawa rayuwar bil'adama shi ne ke rinja da duk wani hadafi da ake ɗora siyasa a kansa, ta yadda sai jama'a sun hau saitin waɗancan halaye shi ne shugabanni da talakawa suke haɗa ƙarfi da ƙarfe domin cira darajar al'ummarsu. Shin a fagen siyasa wace irin jam'iyya ya kamata mu zaɓa ne? Jam'iyyar biyan buƙatar ƙashin kai ko jam'iyyar biyan buƙatar al'umma?
Mutuncinku da zamanku lafiya da tabbatar rayuwar al'adunku duka sun danganta akan wannan zaɓe da za a yi. Kada ku zaɓi jam'iyyoyi waɗanda za su kai ku inda za ku wahala.
A dakace mu.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Shi da lokacin abin da siyasa ta kunsa bai wuce yarjejeniyar haɗin kai ba domin samar da wata maslaha ta rayuwa ga daukacin jama'a da ke da bambancin tunani ko imani ko al'ada, ta yadda ita siyasa take fara ginuwa bisa doron tunani na al'adar jama'a ko wani imani da suka kudurta a rayukansu. Bambancin irin wannan tunani da ke fitowa daga tsakanin mutane da ke da bambancin al'ada ko addini shine ya sanya aka gina siyasa domin cima yarjejeniya tsakanin al'ummai da ke da waɗancan bambanci na tunani, domin da ya gina wata ƙida za ta iya haɗa duka tunani wuri guda. Kuma an bulo da wannan yarjejeniya ne bayan da al'ummai suka kafa garuruwa waɗanda suke da buƙatar cimma wata matsaya da za ta ba su kariya ko bunƙasa al'amuransu, amma ta hanyar warware bambanci da gina wata halayya guda ɗaya da za ta samar musu mafita. A cikin wannan hali da muke ciki a wannan ɓangare na duniya, mun riski siyasa ne bayan da Turawa suka gwamutsa mabambantan addinai da al'adu da ƙabilu wuri guda, wanda irin wannan ƙabilu da addinai da suke Najeriya da sun gina tunani da wani hali da yake da nasaba kawai da irin ƙabilarsu ko addininsu. Kuma ta wannan irin fuska ne suke kallon duniya da duk wani irin tunani da zai gifta ta gabansu, walau dai na siyasa ne ko wani tsarin tattalin arziki ko kuma zamantakewa. Ita kabila da addini suna ɗauke da wasu halaye na daban waɗanda suka shiga jini da jiki na mabiya wajen gina irin tunaninsu na rayuwa, ko dai suke ɗauke da wasu rubutattun ƙa'idoji da suke jagorantar rayuwar al'ummar da su, ta yadda babu wani addini ko kabila da zai saki irin addininsa ko kuma kabilarsa domin yarda da tsarin wata kabila ko kuma wani addini. To ta wannan hali na ake bijiro da siyasu domin cimma wata matsaya da kowane ɓangare zai amince da abin da aka kudurta wajen shugabanci da jagorancin rayuwar irin mutanen da yake bibiyar tunaninsu ko imaninsu. Domin haka siyasar Najeriya a farkon samun 'yancin kai ta ƙunshi cece-kucen wace kabila ce ko addini za su jagoranci tunanin mutane wajen jagoranci. Da haka aka yi ta kaiwa ruwa rana tsakanin manyan kabilan Najeriya akan ba wai kawai jam'iyyu ba, a'a, akan ra'ayi da tunani wajen yadda za a karɓi mulkin kai ko kuma yadda za a samar da ma'aikata ko kuma wani irin tsarin shugabanci za a gudanar, mulukiya ko jamhuriya. Alhaji Abubakar Tafawa Balewa a cikin wasu jawabai da ya taɓa yi wa 'yan Arewa na neman a zaɓi jam'iyyarsa ya ce hakan zai taimaka wa mutane ne kawai wajen karewa al'adarsu.
Jama'a, ina dai so in ƙara tuna muku mutuncinku da zamanku lafiya da tabbatar rayuwar al'adunku duka sun danganta akan wannan zaɓe da za a yi. Na so in tabbata muku, babu jam'iyyar da za ta tsare muku waɗannan abubuwa idan ba NPC ba, saboda tsare mutuncinku da kuma saboda girmanku, ku zaɓi jam'iyyar NPC. Ku jama'ar Arewa, kada ku zaɓi jam'iyyoyi waɗanda za su kai ku inda za ku wahala. Jama'ar Arewa ‘yan uwana, na daɗe a cikin wannan al'amari, na san abin da ake yi duka. Don Allah ku kiyaye abubuwan da jam'iyyoyi suke faɗi, ku yi aiki da hankalinku, ku sa takardar ƙuri'arku cikin akwati na NPC mai alamar fartanya.
Domin haka matakin farko na gina halaye na siyasa shine sanin irin tunanin siyasa ko kuma abin da masana suke kira kwakwalwar siyasa da a turanci ake kira political brain da kake amfani da ita wajen gina tunani na siyasa ko shiga yarjejeniya ko kuma ƙulla ƙawance na siyasa. Ita wannan ƙwaƙwalwa ta siyasa ba wai tana ginuwa ba ne kawai akan doron ra'ayi ba, irin wanda mutane suke cewa wai siyasa ra'ayi ce. Tana ginuwa ne ta hanyar fahimta da bibiyar kwakwalwar zamantakewa da Bature ke kira social brain, wadda wannan ƙwaƙwalwa ita ce ido da fuska ta al'ummai da suke zaune a wuri guda. Kuma su waɗannan al'ummai suna gina tunanin siyasarsu ne da tunanin al'ummarsu akan bukatunsu a rayuwa da kaucewa duk wani abu da zai ci karo da al'ada da halayen da suke amfani da su wajen gudanar da harkokinsu na mu'amala da rayuwa. Wannan kenan a ɓangaren gina siyasa a matakin tunani mabambanta. Amma a cikin ƙunshin siyasa, bayan an gina ta, ana samar da wani tunani ne da zai kasance da shi mabiya wannan siyasa suke kallon rayuwa, ko kuma domin wannan tunani ne suke fafutuka da neman ɗora shugabanci da suke ganin shi ne zai warware duk wani tarnaki na rayuwar mutane. Da haka siyasa tana samar da aƙida ne, ita kuma aƙida tana samar da wasu halaye ne masu nagarta ga mabiya wannan siyasa, domin dai ta kasance ita ce irin tarbiyyar da mabiyanta za su yi tunƙaho da ita wajen neman al'umma su sahale musu damar jagorantarsu. A cikin wata hira da na taɓa yi da marigayi Babana Aikin, ya bayyana mana yadda aka gina siyasun farko akan fafutukar neman mulkin kai da kuma yadda suke bibiyar wani irin tunani ko kwakwalwar siyasa mai kama da tsarin kwaminisanci, wadda ya ce ya bambanta da irin tsarin da muke kai a wannan lokaci.
Cikin jam'iyya da farko shigar mu, abin da muke fama da shi rigima tsakanin Turawa da bakar fata. Kullum muka zo lacca, za mu yi lacca mu ce a Turawa za su tashi su bar mana ƙasar mu, a ga Bature, a ga Dibo bakin mutum, a ga shugaban ma'aikata bakin mutum, a ga minista bakin mutum da waye da waye yan ƙasa. Saboda haka kuma za a karɓi mulkin kai. Abokan hamayyar mu NPC su kuma in sun hau sukan ce ƙarya muke, yan NEPU suke yi, babu wani mulkin kai da za a bayar, su wannan ta kansu ita ce mulki kai. Har ma suka yi wata waƙa wanda suke cewa ina masu cewa Bature ya tashi, ya tashi, ya kwashe jirginsa, ya kwashe mota, kowa ya koma ga jakin ubansa, da shauran maganganu irin waɗannan ne. A taƙaice, da farko dai ita kanta NEPU idan za ka shiga ma akwai kati da ake baka. Katin nan abin da yake rubuce, ni ne na shigo jam'iyyar neman sawaba NEPU da zuciya ɗaya, Allah kai ne shaida. A bayan faɗin shafin ta na farko kenan. Shafi na biyu yana cewa na shigo da niyyar yaƙi da azzalumai farare da baƙaƙe. Hanyar yaƙi da zalunci ce take da Dauda sarƙaƙiya, albishirin wanda ya bi ta, kaitan wanda ya raina ta. Wannan shine farkon abin da yake haka bayan katin. Saboda haka idan mun je, idan ka saurari ko waƙoƙin mutane ne, ba za ka fahimci cewa tana da manufa. Manufar ta cikakkiya ita ce yaƙi, kamar bata kai communist ba, amma da yaƙi ne na kawar da mulkin mallaka ko kuwa mulkin jari hujjanci. Shi ake ƙoƙarin a kawar. A talakawa su zama gurguzu, su zama suna da iko, suna da haƙƙi, kowa ya san haƙƙinsa a ƙasa. Shine manufar NEPU. Wannan manufa kuma ita ce PRP ta gada.
Irin wannan halaye za su iya kunsar ko da tsantsani wajen aikata ayyukan barna, zafafawa wajen kishin ƙasa, kiyayewa da girman 'yancin bil'adama, gina gasa ta neman ƙirƙira da ƙere-ƙere, ba wa kowa dama ta bunƙasa ƙasa da dai sauran halaye masu kyau da za su kawo irin ci gaban da ake buƙata. Ganin siyasa ba wai dama ba ce kawai ta sarrafa arzikin ƙasa yadda aka ga dama, face dai dama ta canza halayyar mutane ta yadda za su tashi daga matsayin marasa wayewar kai zuwa masu wayewar kai, daga matakin marasa tarbiyya zuwa masu tarbiyya, daga matakin masu fama da talauci zuwa masu arziki, daga marasa aikin yi zuwa masu aiki, daga matakin ƙazamai zuwa matakin masu tsafta. Saboda haka nasara ta farko ta siyasa shine yadda za ta ɗaukaka darajar al'umma ta hanyar inganta halayen mutane da sama musu madogara da tsara musu rayuwa cikin sauƙi da karewa tarbiyyar matasa da ƙananan yara da suke tasowa. Shi gina halaye masu kyau da siyasu za su yi shine zai iya ba su damar sarrafa al'umma ta yadda za su iya amfani da su wajen gudanar da irin ayyukan da suka sanya a gaba. Domin babu wani ci gaba da siyasa za ta iya kawowa a ƙashin kanta daga matakin shugabancinta zuwa matakin shugabancin ƙasa da za ta kafa matsawar ba ta samu haɗin kai daga al'umma ba. Domin idan har siyasa tana gefe guda sannan al'umma suna wani gefe, sai ta yi mulkin siyasa amma ba za ta samu wata dama ba akan mutane, tunda sai mutane sun yarda da tsarin da siyasa za ta kawo shine har za ta iya samun tsarin ya yi amfani har a kai ga nasara. Ga misali, irin wannan matsala ta rashin gina halayyar siyasa shine yake sanyawa bullo da tsari kamar dai na ba da tallafin dogaro da kai, amma maimakon a yi amfani da shi yadda ya kamata sai a shiga sharholiya har kuɗaɗen su ƙare ba tare da an cimma irin burin da ake da shi ba akan hannun jarin. Wato dai abin nufin anan, gwamnati ta ba da amma mabiya gwamnatin sun kasa.
Rashin hali na siyasa shine yake sanyawa wasu da ake ba su mukaman siyasar suke sama da faɗi da cinye dukiyar al'umma ba tare da sun girmama alkawari da suka yi ba wajen karewa dukiyar da kuma ayyukan da suka kamata. Shi kuma gina tunanin siyasa, wanda a Turanci ake kira political ideology, wanda shine babban tunani ko tsari da siyasa take amfani da shi, ya ƙunshi alƙibla guda biyu, inda ta farko take samar da ƙuduri ko buri wadda ya kamata a tsara al'umma da shi, sai kuma na biyu wanda shine tafarki ko gwadaban da za a ɗaura al'umma wajen cin nasarar wancan ƙuduri. Irin wannan tunani na siyasa shine ya haifar da jari hujja, gurguzu, mulkin mulukiya, ra'ayin 'yan mazan jiya, kwaminisanci, siyasar addini ko siyasar kishin ƙasa da dai sauransu. Wanda duka wannan suna bijirowa ne da tunani na wasu gungun mutane da ke ganin irin tunaninsu shine mafita ga al'umma. Don haka mafarin inda ake gina siyasa shine daga matakin al'umma, ta yadda za su fara ganewa menene bukatarsu a rayuwa, kuma ta wace hanya ce suke tunanin za su fi samun damar cimma waɗannan bukatu nasu. Inda matakar sun haɗa kansu suka kuma zayyana bukatunsu, suka ɗaure bukatun da yadda za a cin musu, to da haka ne suke samun matsaya a cikin siyasa. Idan kuwa al'umma za ta ƙi haɗa kanta, ta gaza yin tunani akan menene bukatunta, kuma ta waɗanne hanyoyi ne za a magance su, to kuwa lalle sun shiga wata fagauniya da ba za su iya cimma komai ba, sai dai al'ummai da suka san abin da suke buƙata sun mai da su naman watanda, wannan ya kwashi wannan ɓangare, wannan ya kwashi wannan ɓangare. Shi kuma hanyar fahimtar waɗancan bukatu na al'umma ba wai yana kunshe ne a cikin kabilanci ba ko 'yan garanci ko ɓangaranci, yana bullowa ne a ilimance ta hanyar fahimtar talauci da raunin al'umma, rashin ilimi ko wayewa ta al'umma, rashin tsari mai ɗorewa, rashin wakilci a gwamnati, rashin samun ababen more rayuwa da dai sauransu. Daga wannan mataki dai za ku gane cewa ita siyasa ba sharholiya ba ce, ba dama ba ce ta gina kai ba, ko kuma dama ce ta wawaso ko jagaliya ko bambaɗanci ba. Wata inuwa ce da duk al'umma za su shiga domin inganta al'amura na rayuwarsu. Domin haka wasa da siyasa ko juya mata baya ko gudanar da ita ta yadda aka ga dama ba komai yake nuna ba, ba sai dai wargi da rashin sanin darajar rayukan al'umma da ake shugabanta na wannan siyasa. Ganin duka irin shugabancin da aka ɗora ta fuskar wannan siyasa shine zai kasance rayuwar al'umma ta hanyar tsaronsu, abincinsu, iliminsu, wadatarsu, talaucinsu, inda za a kwashe shekaru da dama ana walagigi da makomar al'umma, da ƙarshe a jefa su cikin tashin hankali. Ya kamata mu gane cewa da siyasa ne za mu fitar da shugabanni da za su jagoranci al'amuran rayuwarmu na tsawon wani lokaci, ta yadda idan muka yi zaɓen tumun da dai za mu iya jefa kanmu cikin hatsari. Idan kuma muka yi zaɓen da ya dace, za mu samu nasarori da dama da farin ciki a cikin rayuwarmu. Abin tambaya nan shine, wani irin siyasa ake ginawa a arewacin Najeriya? Irin siyasar gina al'umma ce ko kuma siyasa ce ta sharholiya da neman akuya ta tsirar da na bakinta? Ganin ba wai kuskure 'yan siyasar farko suka yi ba na gina tunanin siyasa akan doron yadda al'umma za ta kasance, inda manyan jam'iyyun siyasa na arewacin Najeriya jamhuriya ta farko suka gina tunani da aƙidar siyasar su akan makomar arewa a cikin siyasar Najeriya. Ganin Malam Aminu Kano ya yi fafutukar talakawa ne da samu 'yanci, shi kuma Sardaunan Sokoto ya yi fafutuka ne akan gina arewa ta fuskar ta kimanta tarihin magabatanta da kuma kare ta daga mamayar sauran bangarori na Najeriya. Dukkanin wa'annan jagorori sun dasa aƙida ne a zuciyar mutane, sun kuma dasa musu kishi na irin wancan tunani na siyasa wanda suke ganin da shi ne kawai jama'a za su iya kwato wa kansu yanci da kuma kafa yancacciyar al'umma wadda za ta iya tsayawa da kafarta. Akan wannan bigire ne Malam Aminu Kano ya kafa jam'iyyar NEPU.
Muna da manyan filayen jirgin sama, muna da hotels, muna da duk wata alama ta wayewa a wannan ƙasa. Amma duk da haka jam'iyyar NPC tana son mu rinka kallon baya. Amma mu a NEPU sai mu ce, mu ne jam'iyyar gobe, mun yi imani akan gobe, mun yi imani akan matasanmu na yau. A shirye muke mu aro wani abu daga tsarin baya, amma ba mu shirya komawa baya ba.
Ga misali, NEPU ta kafa aƙida tana kan sauƙaƙa wahalhalu na talakawa waɗanda wancan lokaci ba su da dama mai yawa akan gudanar da mulkin al'umma. Sai wannan jam'iyya ta bullo da nufin kwato wasu waɗancan mutane damar shiga dama da su a gwamnati, amma sun kafa waɗannan tunani ne ta fuskar siyasar mutanen Rasha, wato Soviet Union, cewa kada a ba wani mutum guda damar sarrafa dukiyar al'umma, face dai kowa ya shiga a dama da shi kuma a raba arzikin ƙasa daidai.
Wata matsala ta siyasar ma'anan da ke da nasaba da Turawan Birtaniya shine a duk lokacin da wani ɗan Afirka ya fiye magana akan adawa da mulkin mallaka, sai kawai a yi masa lakabi da ɗan kwaminisanci. Amma ko ɗan Afirka ya ce yana kwaminisanci, yana yin hakan ne domin neman 'yancin kai, ba wai kawai ɗan yana aƙidar ba. Ba mu san wannan aƙidar ba. Mun fi damuwa da yunwa da talauci da cututtuka ta yadda za mu rabu da su, Ba wai kwaminisanci ba.
A irin wani tafarki ne irin su marigayi Baban Agin suka tsaya, inda duk da cewa ana musu ganin masu aƙidar ƙasar Rasha ta kwaminisanci, ya ce lamarin sam ba haka yake ba.
A lokacin babu wanda aka tsana a duniya, Turawa suka tsana irin ɗan communist. Rigima tsakanin Rasha da Amerika ko Rasha da ƙasashen Turai gaba ɗaya. Su waɗannan a dunkule suke, su Ingila, su waye, duk suna haɗe, su suke rigima da Rasha. To wannan Rasha da rigimar da ake yi da Rasha ita ce ta jawo shi. To Rasha tana ƙoƙari ƙwarai da gaske na taimakawa wasu ƙasashe a hankali ta ƙasa ƙasa. To sai Allah da ikonsa, shi Tanko Yakasai sai ya kafa ƙungiyar matasan communist a Najeriya. To shine sai aka yi mara ake mana ya faɗa cewa Malam Aminu ya kafa ne communist. Ya ce shi jam'iyyarsa ba communist ba ce, ba abin nan ba ne. To Tanko Yakasai da yake wannan, shi ma ya fito ya ce shi ba communist yake ba, shi ma ba communist ba, shi yana goyon bayan youth na Rasha ne kawai. Shi yana goyon youth na Rasha ne kawai. Shi ne aka kafa wannan ƙungiya ta youth na Rasha. Shi kuma Tanko Yakasai ma shi ne sakatarenta na Najeriya. A wannan lokacin da Tanko yake shugaba abin nan, lokacin kuma Nkrumah yana shugaba a Ghana. To idan kana son abin nan, ka zo ka haɗa da Tanko Yakasai, Tanko Yakasai ya yarda da kai, in ya baka takarda a rubuce daga nan, ɓoye takardar ka je Ghana da ita, shikenan sai ka kai embassy na Rasha a Ghana. Daga nan sai Rasha ta ɗauki nauyin karatunka har ka haɗa, inda ka kana da class 7, sai ta ɗauki nauyin ka na har ka haɗa digiri. To a nan ya tura Tanko ya tura mutane da dama a wajen wannan. A ƙasar nan duk ba wanda bai ji, bai san koko bai ji sunan Mutari Kura ba a likitoci. To a Tanko Yakasai ne tura shi.
A yanzu dai abu ne mai wahala mutane da suke biyayya ga jam'iyyu su iya ganewa dalilin da yasa suke jam'iyyun, a matakin biyan buƙatar al'umma ne ko kuwa a matakin biyan buƙatar wani mutum ne. Shi wanda yake siyasar bai san abin da yasa yake yi ba, sai dai kawai yana son ya samu shugabanci ne, masu taya shi su ma suna son ya ci ne don ya warware musu bukatunsu. Shi kuwa Sardaunan Sokoto, wanda siyasarsa ce ta kafa gwamnati a wannan lardi na Arewa, ya yi ta yin fafutuka ne na samar da hanyoyi da zai cire alikafar jama'ar wannan yanki da zummar kada mutanen kudancin Najeriya su wuce wannan yanki a harkokin ci gaba, inda hakan ta sanya shi bullowa da wani tunani na siyasa wanda shine ya kasance masa hadafi na jagorancin arewacin Najeriya, wato Northernization Policy.
Well, in the past, our people were not alive to their responsibilities.
A baya mutanen ba su farka ba kan hakokin da ke wuyansu, saboda za ka iya gani a shirinmu na farfado da Arewa cewa a shekarar 1952 babu 'yan Arewa 10 a cikin aikin gwamnati. Sannan na yi ƙoƙarin arewantar da tsarin, inda yanzu duk muhimman guraben aiki suna hannun 'yan Arewa.
A northerner first. If you can't get a northerner, then we take an expat.
A zahirin gasken lamarin shine za mu yi la'akari da ɗan Arewa da farko. Idan ba mu samu ɗan Arewa ba, sai mu ɗauki baturen ƙasan waje. Idan ba mu samu ba, to za mu iya ɗaukan ɗan Najeriya amma a matsayin kwantiragi. Hakan zai zama tsari ne na dindindin a iya hasashe na, saboda zai zama hatsari a ce makarantunmu suna yaye ɗalibai ba tare da sun samu aikin yi ba. Na tabbata kowace irin gwamnati ke mulki za ta yi kunyan yin haka, kuma lamarin zai iya kaiwa ga zubar da jini.
It will feel rather embarrassed and it might even lead to bloodshed.
Wannan aƙida ta Northernization Policy da Sardauna ya bullo da ita ta kasance ita ce jigo da ta haɗa kan al'ummai na wannan yanki. Ya kasance suke magana da murya ɗaya ba tare da bambancin addini ko ƙabila ba ko yare. Da irin wannan haɗin kai suka gabatar da siyasa mai ƙarfi ta cire alkafar Arewa, yadda babu wani yanki da a wancan lokaci yake kusa da arewacin Najeriya ta fuskar tsari mai inganci da ci gaba. Irin wannan shugabanci da Sardauna ya nuna shine ya kwatanta yadda arewacin Najeriya za ta iya tsayawa da kafarta wajen ci gaba mai ɗorewa. Da dai a ce irin siyasar da Sardauna ya bari ta jage za zuwa wannan lokaci, ganin ba wai sun yi mulki ba ne da kuɗin grant na gwamnatin tarayya, sun yi mulki ne da kuɗin da 'yan Arewa suke tarawa daga harajin yankin Arewa. Da shi aka gina madatsar ruwa ta Kainji, da shi aka gina Jami'ar Ahmadu Bello, da shi aka gina Bankin Arewa, da shi aka gina masana'antu na saƙa, da su aka gina kamfanoni daban-daban na sarrafa kayan amfanin gona. Siyasa ce da ta ginu bisa tunani na cire alkafar al'umma da kuma ba su kariya kan irin al'adu da addininsu ba tare da an wofantar da al'ada ko addinin wani ɓangare da ke wannan yanki na arewacin Najeriya ba.
Domin irin abubuwan da tunanin mutanen wannan lokaci yake nunawa shine arewacin Najeriya ba za ta iya tsayawa da kafar da ba har sai ta samu tallafin wasu yankuna wajen samun kuɗin shiga. Wannan tunani shine yake ci gaba da dankwafar da irin tarin alheri da ke ɓoye a wannan yanki, ganin an gaza bankaɗo tulin arziki da ke ɓoye. Shi kuwa irin wannan tunani na ƙara cire likafar wannan yanki ba zai samu ba sai an samu gina wani tunani na siyasa wanda zai iya dunkulewa maradun al'umma ta hanyar bijirowa da kimiyyar da za ta tallafa wa cigaban al'ummar da ma'adananta har ta iya gogayya da wasu ƙasashe. Wani tsohon kwamishinan gwamnatin jihar Kano, Injiniya Ma'azu Magaji, ya yi ƙarin haske akan yadda idan aka fidda kyakkyawan tsari ta bin doron tunani na bukatu da albarkar da Allah ya huwa cewa kowane ɓangare na Najeriya, za a fitar da shiyoyi a wannan ƙasa masu dogaro da kansu waɗanda za ka iya kwatanta su da wasu ƙasashe masu ci gaba wannan duniya. Ya yi waɗannan kalamai ne a wata tattaunawa da suka yi da gidan talabijin na Channels.
Because development is not in isolation. Everywhere you go is either a local government or the state.
Saboda ci gaba abu ne da yake buƙatar gudunmuwar kowane ɓangare. Duk motsin da za ka yi, za ka je wata ƙaramar hukuma ne ko dai wata jiha. To idan aka ba da iko da cikakkiyar dama ga ƙananan hukumomi da jihohi, kuma aka samar da wata manhaja ta ci gaban tattalin arziki ta hanyar tsarin federaliyar samar da ci gaba wanda zai mayar da kudu maso kudancin ƙasar nan ya zama babbar cibiya kuma babbar kasuwar hada-hadar mai da gas. Idan muka yi haka, za mu daina shigo da man fetur da dangoginsa, za mu daina shigo da abubuwan da ya kamata a ce mu ne muke fitar da su zuwa ƙasashen ƙetare, kuma za mu zama kan gaba wajen fitar da waɗannan hajoji.
The Southeast, we all know, are very ingenious people with technology, manufacturing.
Mutanen kudu maso gabashin ƙasar nan dukkaninmu mun sani cewa mutane ne masu fasahar ƙere-ƙere, kasuwanci da cinikayya da samar da kaya a masana'antu. Ya kamata mu mayar da hankali, mu sanya jari sosai, mu mori albarkatun da aka yi mana baiwa da su, kuma mu samar da jarin da za mu haɓaka samar da kaya a masana'antu ta yadda za mu daina shigo da kaya daga Indiya ko China.
We import and we produce these things we need for agriculture and for our transportation and other industrial machinery.
Mu samar da kayan da muke amfani da su a fannin noma da kuma sauran injinan da muke amfani da su a masana'antunmu. Wannan abu ne mai yiwuwa a kudu maso gabashin ƙasar nan. Na je Nnewi kuma na je cibiyar masana'antu ta Aba. Na ga abubuwan da yankin kudu maso gabashin ƙasar nan zai iya samarwa. Za mu yi alfahari mu ce wannan haja an samar da ita ne a Aba a Najeriya. Kuma za mu zama 'yan ƙasa masu alfahari da ƙasarsu. Kuma tattalin arzikin kudu maso gabashin ƙasar nan zai shiga gaba wajen bayar da gudunmawa ga kowanne yanki a ƙasar. Haka abin yake a kudu maso yammacin ƙasar nan. Samar da kaya a masana'antu da sufuri ta jiragen ruwa su ne suka fi mamaye tattalin arzikin yankin kudu maso yamma, kuma haka ƙasar Singapore take a fannin tattalin arziki. Saboda haka idan aka haɓaka sufuri ta jiragen ruwa da tashoshinsu da masana'antun da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar nan, za mu shiga gaba a harkar fitar da kaya da ayyuka zuwa ƙasashen ƙetare.
Central, East and West, and you take the three countries of Cambodia, Thailand, and Vietnam, our economy is almost the same thing.
Idan ka ɗauki yankuna ukun da ke arewacin ƙasar nan, tsakiya, gabashi da kuma yammaci, ka kwatanta su da ƙasashe uku na Cambodia, Thailand da kuma Vietnam, tattalin arzikinmu kusan iri ɗaya ne. Kuma waɗannan ƙasashe sun samu ci gaba sosai a matsayin ɗaiɗaikun ƙasashe. Idan yau muka sa jari a waɗannan larduna a fannin noma da sarrafa kayan noma, muka samar da tsayayyar kasuwa mai tsarin da zai taimaka mu iya fitar da kaya zuwa ƙasashen ƙetare, mu samar da tsarin da za mu iya ciyar da nahiyar Afirka.
We're even lucky that the African Continental Free Trade Agreement is in effect.
Mun yi sa'a muna cikin yarjejeniyar cinikayya ta nahiyar Afirka, muna da damar mamaye kasuwannin Afirka gaba ɗaya da ma kasuwannin duniya. Za mu zama daga cikin shiyoyi mafiya arziki a Najeriya.
A wannan bigire, idan muka yi duba da irin tsarin salon siyasar kudu maso yamma ta ɓangaren Yarabawa, har yanzu da murya ɗaya suke tafiya, kuma babu wani abu da ya canza a doron ƙidarsu ta siyasa. Wanda irin wannan nacewa da suka yi akan tsari ɗaya shine sanya duk matsalolinsu na rayuwa suke raguwa. Domin daga jam'iyyarsu ta farko, wato Action Group, har zuwa jam'iyyarsu ta AD wadda ta yi haɗaka da APC, babu wani lamari da ya canza a sunan jam'iyyar kanta, ba wai kawai manufa ba. Amma idan muka yi duba da ɓangaren arewa, babu wata jam'iyya a halin yanzu wadda take da ƙarfin aƙidar ganin ta shawo kan matsalolin yankin arewa.
Ba wai kawai a fagen cike guraben mulki ba a gwamnatin tarayya, a har sanya matsalolin barace-barace, mutuwar aure, kwararowar hamada, yawaitar haihuwa, bunƙasa noma ta hanyar karatun noma na zamani, ƙullo da hanyar magance barazanar tsaro da dai sauran matsaloli da ke cimma jama'ar Arewa tuwa ƙwarya. Gina harsashi na magana da murya ɗaya zai fara ne daga gina wata siyasa ko aƙidar siyasa wadda za a daini matasa da yara masu tasowa a kanta, ta yadda ko da kakanni da iyaye sun shuɗe, ‘'ya'yayensu za su tashi da kyakkyawar tarbiyya ta siyasa, ba wai jagaliya da neman abinci ta harkar siyasa ba. Wanda wannan shine zai zama matakin farko na fahimtar irin siyasa da jama'ar wannan yanki za su yi ta fitar da su daga cikin ƙangin talauci da yunwa. Jama'a, kada dai ku bi ni bashi, jam'iyyar dai da ya kamata ku zaɓa a wannan lokaci ita ce jam'iyyar nan da za ta tunkari matsalolinku na fatara da yunwa da magance barace-barace, wacce za ta ɗora ku akan doron ci gaba da zai iya bunƙasa harkokinku har ta kai ku yi gogayya da ƙasashen duniya. Jama'a, ku sani dai, kowa ya riƙa rawar wani zai rasa turmin daka tasa.
Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar maikin gaskiya.
Fitila, fitila.
A madadin waɗanda kuka ji muryoyinsa a cikin wannan shiri, sai kuma wacce ta haɗa mana sauti, Sadiqat Umar Mai Malari. Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa a fitila.